حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'ummar musulmi, barkamu da wannan lokaci mai albarka, wannan rana na watan Ramadan. Yau da gobe, Hausawa suna ce wai zara bayi barin dami. Yau mun kai 5 ga watan Ramadana, hijiran Annabi 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan February 2026. A wannan masallaci mai albarka na Al-Irshad za mu ci gaba da gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muke a cikin Suratu Ali Imran. Muna ƙara jan hankalin al'umma mu yi amfani da lokacinmu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Ba lallai idan ka samu wannan daman bana an yi Ramadana tare da kai, wani shekaran ya zamo Ramadanan kana nan cikin masu rai ba. Ta iya yiwa kana cikin masu rai amma kuma baka da lafiyan da zaka samu daman ibada. Ta iya yiwa kana da lafiyan amma kuma Allah subhanahu wataala sai ya jarabce ka da wani jarrabawa wanda wannan jarrabawan ba zai baka daman yin aikin da kake so ka gabatar a watan Ramadanan ba. Saka lallai muna kira ga al'umma a yi ƙoƙari wajen kyautata ayyuka, a yi ƙoƙari wajen amfani da lokaci, a yi ƙoƙari wajen amfani da dama da Allah subhanahu wataala ya bamu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya albarkaci lokacinmu, Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani, ya karɓi ibadunmu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jiya mun kwan cikin bayani game da halayen da Allah subhanahu wataala ya jefa makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman Yahudawa wanda suka yi da'awan cewa da su ga bayan saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa laisu sawa'a. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Allah. Ubangiji madaukakin sarki yana mana magana game da irin halin da ya jefa Yahudawa saboda kinsu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Duba da irin yadda suka shirya cewa dole da su kashe dukiyansu da dukkanin mallakansu domin ya zamto sun kar da da'awan manzan Allah ya koma ƙasa. Allah subhanahu wataala ya ce ko sun yi niyya, ko me suka tanada, ko waye ƙarfinsu, Allah ya ce ba zan taimake su ba, za a ga bayansu, ba za su iya komai wajen karya da'awan Annabi Muhammadu ba. Allah ya ce ba ma manzan Allah ba, da Yahudawan nan da su taso da dukkanin rundunar yaƙinsu da masu taimaka musu su zo su tunkari Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wallahi da su juya baya kuma ba za su samu nasara akan Annabi ba. Kuma mun bibiyi scenario na rayuwar Annabi da Yahudawa da zamansa da su a garin Madina, da irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nasara a kansu, wanda har rana mai kamar ta yau babu wata da'awa wacce take da tasiri a gaba ɗaya Jaziratul Arab fiye da saƙon Annabi Muhammadu. Wannan ya nuna cewa nasara ga Allah yake, kuma nasara Allah ya ba da shi ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Alqur'ani, a dukkanin lamarin Alqur'ani akwai adalci. Wannan adalcin shine bayan Allah ya tuhumi Yahudawa da Ahlul kitabi, ya tabbatar da cewa wa'innan mutanen Allah ya tabbatar da duk inda suke suna cikin yanayi na kunci da kaskanci. Allah ya ce wa duribat alaihimuz zillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah. Bayan Allah ya faɗi wannan, sai Allah ya bambance wanda suka yi imani a cikin su. Domin al'adar musulunci ba ka samun mutane gari guda ka musu hukunci ko kabila guda ka musu hukunci. Kabilan da Annabi Ibrahim yake ciki, da Annabi Lut yake ciki, da mala'iku suka zo suka sauka a gidan Annabi Ibrahim da su wuce, Su je su halakar da mutanen. Sai Annabi Ibrahim ya ce musu, a cikin su fa akwai Annabi Lut. Suka ce mun san Annabi Lut na cikin su, amma za mu tseratar da shi da iyalansa kafin mu halaka wa'annan mutanen garin. Gida ɗaya ne tak suke da imani, gida ɗaya ne tak ake biyayya wa Allah, amma sai da Allah ya tsame wa'annan gidan kafin ya halaka sauran. Amma mu mun kasance mafiya yawancin mu'amalan al'umman mu shine dulmiyar da na kirki a cikin na banza. Yanzu mutum zai zo ya samu mutum ɗaya mai mummunan aiki, sai ya mai da shi shine aikon na jama'a masu yawan gaske, wanda haka ake wa musulunci a duniya. Idan an samu wani mutum ɗaya ya shirya ta'addanci, ko ya yi nasara ko bai yi nasara ba, to duk yanda aka ga musulmi mai sifan wannan mutumin sai ya ce to wannan musulmin ɗan ta'adda ne, wanda wannan kuma ba adalci ba ne, zalunci ne. Kowa ana masa hukunci ne da aikin da yake kai. Ya daga cikin irin abubuwan da yake faruwa, musamman jama'an mu na sufaye na ɗariƙan Tijjaniya, an samu mutane da dama wanda daga suna ayyuka wanda yake ya saba ma Allah, ya saba wa Annabi Muhammadu. Zaka ga mutum ya ɗauki hoton Shehu Ibrahim ya sa a wuyarsa, ya riko calbi yana yawo da shi, sannan kuma kaga yana ayyuka na saban Allah, wanda duk wanda ya ga wannan aikin ya san wannan aikin ba karantarwan ƙaramin musulmi wanda yake riko da aikin musulunci ba ne, balle kuma jagora a musulmai wanda aka ambace shi da Sheikhul Islam, wanda Jami'atul Azhar da kanta ta ɗauki title na Sheikhul Islam ta ba wa Shehu Ibrahim da kansa. Amma sai ga mutum idan an ce ina almajiran Shehu Ibrahim, sai a ɗauko irin wa'innan mutanen wanda hotunan su yake yawo a Facebook, yake yawo a media, sai ga an ɗauko maka, an ɗauko wani da kalan cross a wuyarsa ko da kwalban giya a hannunsa, a ce maka ga irin su nan. Wanda abin da zai baka mamaki, la Allah wanda yake magana nan a Bauchi yake, ya san gidan Shehu Usman Bauchi, ya san gidan Shehu Aminu, ya san gidan Sheikh Ado Musa, ya san gidan Shehu Ali Tsafi, ya san gidan Shehu na Ta'alawinti, ya san gidan Shehu waye, ya san gidan Bare Bare, duka ya san gidajen manyan malamai na garin nan wanda aikin su karantar da Alƙur'ani ne, aikin su a kafa akan Allah ne, aikin su kira ga musulunci ne da kuma kore mutane ga munanan ayyuka. Ko kuma ka same shi a garin Maiduguri yake, ya san inda Shehu Abdul Fatih Al-Yarwawi yake, ya san gidan Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, ya san gidan Shehu Adamu Dankin Lori, ya san gidan Shehu Al-Miskin, ya san gidan manyan waliyan Allah malamai wanda su ne jagororin addini a garinsu. Balle a ce yana garin Kano, ya san irin su Shehu Atiku, ya san irin su Shehu Tijjani ‘yan moto, ya san irin su ga sunan manyan waliyai, malamai ne wanda duniya ta sallama cewa wa'annan masu ilimi ne, wanda Shehu da kansa yana ce na fa'anniyal ashrara baha wa saqali rijalat tuqa war rushdi wal ilmi wal fawzi. Saka kaga mutum yana ayyukan sabo ya fake maka da wani mutum, to wannan ya zalunci wannan bawan Allah ne. Domin bayin Allah ba abin da suka karantar sai bin Allah da bin manzan Allah. Musamman ma Shehu radiyallahu anhu da ya rubuta littafi sukutun mai suna Raf'ul Malam. Wannan Raf'ul Malam din littafi ne da har makiyansa Larabawa da makiyansa baƙaƙen fata sun tabbatar da cewa tana daga cikin mafi littafi mai kima da take koyar da bin sunnan Annabi Muhammadu. Domin ya kawo bayanai akan hadisan Annabi Muhammadu da bin sunnan manzon Allah da tahririn yanda ake bin mazahib da kuma yanda idan mazhaba ta yi karo da sunna yaya za a yi a mu'amala da su. A matsayinsa na Bamaliki, abubuwa daban-daban wanda wasu daga cikin malaman Malikiya suna kai, amma saboda ya gamsu ga nassi karar daga bakin manzon Allah ya tabbatar, ya bar nasu ya ɗauki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ce ayan nasu khallul hasla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Ya ku mutane, ku bar dukkanin abin da yake wasanni ne, ku yi riko da Annabi Muhammadu. Idan ku ba da ku yi riko da manzon Allah ba, duk wanda zai ƙaryan wai masoyina ne ko mabiyina ne ya rabu da Annabi Muhammadu, ku sani wannan babu ni babu shi, ƙarya yake min, ni ba ni tare da shi, shi bai tare da ni. Me yasa? Idza sara khairun nas sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Dama su sufaye gabaki ɗaya, idan an ce sufanci a addinin musulunci, ana nufin makamul ihsan. Makamul ihsan kuma fa an wuce makamul iman, an wuce makamul islam, tukun aka zo makamul ihsan. Idan ma a ɓaɓɓallewa ne, an wuce makamu islamil Islami, an wuce imanul Islami, an wuce ihsanul Islami, an wuce islamul imani, an wuce imanul imani, an wuce ihsanul imani, tukun aka je makamul ihsan, anta abdullah ka annaka tarahu. Ana maganan mukamin mushahada, mukamin ma'arifa, mukami ne wanda mutum yana bauta ma Allah yana ji kaman gashi ga zatin Ubangiji madaukakin sarki. Kamar.
Kamar yadda hadisin nan ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabbai yana zaune suna hira da manzo Allah. Sai yake Annabi yake ce mishi, yaya kake samun imaninka? Yace wallahi ya Rasulullahi, yanda nake jin imani na a yanzu, ya ce ji nake yi ka anni anzuru ila ahli aljannati fil jannati, wa ka anni anzuru ila ahli an-nari fil nar, wa ka anni anzuru ila ahli aljannati fil jannati yatazawarun, kai wa ka anni anzuru ila rabbi. Yace yanzu hakan nan da nake zaune, saboda ƙarfin imani Annabi, ji nake kaman ina ganin wutan jahannama da 'yan wuta ana musu azaba, kaman ina ganin 'yan aljanna, ga ma aljannan, ga 'yan aljannan a ciki suna cikin ni'ima. Yace ya Rasulullahi, ji nake gashi ina ganin Ubangiji na, sai da ƙarfin imani na maqamul ihsan. Manzo Allah ya ce masa arabta falzam, kai arifi ne, ka lazimci wannan halin. To wanda ya kai muqami na al-ihsan shine wanda baya rabuwa da muraqaban Ubangiji, ko da yaushe yana ganin zatin Ubangiji akan komai. Shi yasa har ya kai ga mukamin fana'i, ya kai mukamin da ya zamto duk wani abu komin ƙarfin abun baya ganin tasirinsa, Allah yake gani. Shi zaka ji suna cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Komai da ka gansa yana da ayar da yake maka cewa ba kowa ba ne yake da iko face Allah madaukakin sarki. Saka mu sani cewa lallai wanda suke aikata saban Allah ba su da wani mafita a wajen Ubangiji ko da wa ka fake, domin Allah yana gaya mana cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wanda suke saba wa manzon Allah su kiyaye saba wa Annabi Muhammadu, su sani fa saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in mutum yana saba wa Annabi Muhammadu to ba wuya musiba zai faɗa masa. Yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun, musiba zai faɗa musu yanzu yanzun nan, ko kuma azaba mai raɗaɗi ya faɗa musu saboda saba wa Annabi Muhammadu. Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, idan kun bi manzon Allah za ku shiryu. Babu wani wanda za a masa biyayya bayan biyayyan Annabi Muhammadu. Duk wani jagoran da kaga ana bin shi, akan bi shi ne idan yayi umarni da abi Annabi Muhammadu. Amma duk girman jagoran da ya saba da bin manzon Allah, ka sake shi ka kama Annabi Muhammadu. Wannan shi Shehu da kansa yana cewa duk wanda ya so ni ma ba dan Annabi ba ya cuce ni, ya raina ni. Domin menene hikimar ka kimanta ni ba dan Annabi Muhammadu ba? Ai babu. Saka mu sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine alƙiblan dukkanin mumini, shine alƙiblan dukkanin abin so. Musulunci ya koya mana adalci. Yanzu muke magana akan Yahudawa da cutarwansu da Annabi Muhammadu. Allah ya kawo ayoyi rutututu wanda yake tabbatar da cewa su ‘yan wuta ne. Amma baya ga haka sai Allah ya ce laisu sawa'a. Annabi ka gaya musu ahalul kitabi da Yahudu da Nasaran ba iri ɗaya suke ba. Ma'ana a cikinsu akwai wanda da a samu ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba za a ce masa ɗaya yake da wanda ba su yi imani da Allah da imani da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah ya ce laisu sawa'a. Wasu malamai suka ce laisu sawa'an ma'ana da ahlul kitabi Yahudawa da Nasara wanda suke saba ma Allah suke saba wa Annabi Muhammadu, da kuma muminai wanda suka yi imani musulmi ba ɗaya suke ba. Ko da a ce littafin duka ne, Attaura littafin Allah ne, Zabura littafin Allah ne, amma wa'innan addinin su shine yardadde a wajen Allah, wa'innan kuma addinin su ba yardadde ba ne a wajen Ubangiji. Yaya da a yi su zamto ba ɗaya ba? Allah ya ce ummatun qa'imatun, al'umman da take ta tsaya wajen ƙoƙari bin Allah da bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yatluna ayatin lahi, suna karanta Alqur'ani ana al-laili, a dukkanin lokutan ranakunsu na safiya da darrai, kuma wahum yasjuduna, suna sujada domin biyayya wa Allah madaukakin sarki. Wa'annan ba za a ce daidai suke da wa'inda suke ba muminai ba. Misali a Sayyidina Abdullahi bin Abbas da Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud sun ce ma'anan wannan ayan shine laysal mu'minuna wal kafiruna min ahli alkitabi sawa, da muminai wanda suke Ahlul kitabi da kafirai na Ahlul kitabi wa'innan ba ɗaya ba ne suke. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wannan shine bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya. Ko da Ahlul kitabi ne ba Yahudi da Ahlul kitabi ba Nasari da wa'inda su kuma ba Yahudawa ba ne ba Nasara ba ne, to idan har aka zamto wannan ya bi Allah bi Annabi, to sun shiga cikin kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Khaira ummatin nan baya nufin Larabawa.
Khaira ummatin baya nufin sai mu musulmi, wanda yake kirista in ya musulunta baya ciki, a'a. Idan an ce khaira ummatin, duk wanda ya riko da manzan Allah, yayi umarni da kyakkyawan aiki, yayi hani da mummunan aiki, to wanda yana cikin khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, musamman ya hada da wa tu'minuna billah, yayi imani da Allah, to ya shiga cikin khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Allah ka sanya mu cikin su. Na'am. To wannan ne bayanin wannan aya, kamar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana a hadisin Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, annabi sai bai fito sallan isha'i ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce sai can tsakan dare sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fito. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ya samu mutane sun yi dafifi a masallaci, kowa yana zaune yana jiran sallan isha'i. Domin wata rana annabi yakan jinkirta sallan isha'i har sai an yi bacci a masallaci, tukun annabi ya fito ya sallah, ya ce ba dan wani abu da wannan shine lokacin sallah. Amma saboda sauƙaƙawa al'umma, sai annabi ya yi sallan isha'i a farkon lokaci, sallan magariba kuma sai a yi ta a ƙarshen lokaci. Ma'ana sai ya zamto lokuta ne wanda suke makusanta. To da annabi ya fito samu sahabbai, kowa an zauna an nutsu ana ta ibada, ana jiran kawai annabi ya fito sallan isha'i. Shi kuma annabi ya jinkirta ne bai fito ba. Fa wajada an-nasa yantazirunahu fil masjidi, sai samu mutane sun zauna duka ana jiran annabi Muhammadu. Manzo Allah sai ya ce innahu laysa min ahli al-adyan ahadun yadhkuru Allah ta'ala fi hadhihi as-sa'ati ghayrukum. Manzo Allah ya ce wallahi a duk duniya yau a daidai wannan lokacin duka doron ƙasa Allah bai da wasu wanda suke zikirinsa suke kiran sunansa in ba ku ba. Shi yasa a lokacin yaƙin Badar da mu zo kissanta, Annabi sallama ya tashi yana addu'a, yana addu'a har sai da ta kai ga alkyabban manzon Allah yana faɗi. Abubakar yana ɗauka yana mayarwa manzon Allah, domin shi annabi arifin billahi ne. Allah ya yi wa annabi alkawarin da a yi nasara, ya tabbatar masa in an zo yaƙin nan nasara naku ne, na muku nasara. Amma shi kuma annabi ya san Allah ba a mai dole, ba ka ce Allah ya ce ka za ta bai haka dole, a'a, Allah ba a mai dole. Manzo Allah sallama ya tsaga hannu yana addu'a, yana ya Allah ka taimake su, ya Allah wa'innan su suka yi imani da ni, Allah kada ka bari a taba su. Kai manzo Allah yana har yana hawaye, annabi yana kuka. Manzo Allah ya ce ya Ubangiji, idan ka bari aka halaka wa'innan, bayan su a doron ƙasa ba wanda zai sake bauta maka. Wannan magana ai annabi ne zai faɗa. Bayan manzo Allah ya faɗa, sai na Bakar ya ce ya Rasulullahi kai haƙuri, Ubangijinka ya ji ya amsa maka. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta addu'a saboda shi ya san Allah. Abubakar wannan ma'arifan ba nashi ba ne, wannan sanin mukamin annabi Muhammad ne. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama addu'a, tukun annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da alkabbansa, sai aga annabi yana murmushi. Manzo Allah yana dariya yana ce mala'iku kaza sun zo sun kawo ɗauki, mala'iku dubu kaza sun zo, mala'iku kaza sun zo. Wannan kaga sai annabi Muhammad. Amma annabawan da suka gabata, annabi zai iya duk gari su tasan masa, in Allah ya ga dama mala'ika ɗaya da a turo tak, a ce mala'ikan iska zo ka kaɗa mana su. Mala'ikan iska ya zo ya bankaɗo iskan da take yin kudu ya dawo da ita ta yamma, take sai ga iskan kawai ta ɗaga garin gabaki ɗaya. In Allah ya so wani kuma sai ya turo mala'ikan tsawa ya ce kai musu tsawa. Mala'ikan tsawon nan zai tsawa ɗaya duk garin su mutu. Wani kuma Allah ya ga dama sai ya ce a'a, mala'ikan ruwa ne ya sako ruwa kamar yadda aka yi wa annabi Nuhu. Wani kuma Allah ya so sai ya ce a'a, ba mala'ikan ruwa ba ne, yau ana so mala'ikan da ke kula da duwatsu ne ya yi ruwan duwatsu yadda aka yi mutanen annabi Lutu, a ɗake su sama sannan a sako su a kifo da su. Amma annabi Muhammadu idan zai fita yaƙi, to mala'iku murna suke dan ranar da su samu mukamin soba da annabi. Ba za a turo mala'ika ɗaya ba, a sai Allah ya ce mala'iku 5,000 ku sauko. Kaga mala'ika 5,000 sun sauko. Ko mala'ikun sai a mai da su sufan mutane, ba dan wani abu ba ne, ana son wa'innan mala'ikun kawai, ba burin su yi kisa ba ne, don ko sun yi niyan kisa annabi ba zai bari ba, domin shi rahmaniyya ne mutlaka. Abinda ake buƙata su zo ne su samu alfarman rayuwa da annabi. Al-imam Bukhari ya rawaita hadisi a cikin Sahih Bukhari, an tambayi malaika Jibrilu, wai yaya mukamin sahabbai yake a wajen ku? Yace mukamin wato mala'iku yake a wajen ku. Yace a sama muna auna girman mala'ika ne idan ya taba zuwa ya taya annabi yaki. Mala'ika mukamin su kenan. Idan ka sauko ka taɓa raka manzo Allah yaki, to kai mukamin ka daban ne a mala'iku.
To shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wa'innan al'umma su ne suka tsaya, ummatun qa'imatun, sun tsaya da daddare suna bautan Allah. Wannan hadisin Abdullahi ibn Mas'ud shi yake fasar cewa al'umman manzon Allah Allah yake nufi. Sun tsaya suna zaune suna jiran annabi zo ayi sallah. Annabi da ya zo shine sai yake musu wannan albishir. Sai da annabi ya faɗa ya ce, ya Ubangiji, a wannan daren dukkanin wanda Allah ya ba su littafi babu wata al'umma ƙwara ɗaya da ta rage take zikirin Allah, Allah yake sauraro, sai al'umman annabi Muhammadu. Shine annabi ya karanta wannan ayan ya ce laisu sawa'a ummatun qa'imatun, laisu sawa'a min ahli kitabi ummatun qa'imatun. Wancan kaga min ahli kitabi ne, to sai annabi sai kawo shi a ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjudun. Su kuma wancan nasu shine laisu sawa'a min ahli kitabi, Allah yana magana da su kenan. To maza Allah sai ya shadabin sa sai karanto wannan ayan laisu sawa'an, sai annabi ya ce ummatun qa'imatun, sai bai kawo min ahlil kitabi a wannan karatun na annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya fassara wannan ayan cewa abinda ake nufi da wanda suke ummatun qa'imatun ɗin nan min ahlil kitabi din, ana nufin man amana ma'an nabiyyi min ahlil kitabi ne. A ahlil kitabi idan mutum ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallama to zai shiga cikin ma'anan wannan ayan laisu sawa'a din da Allah subhanahu wataala yake nufi. Wasu malamai kuma suna ce a cikin Yahudawa ana nufin irin su Sayyidina Abdullahi bin Salam, wanda suka yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani da Allah, suka yi imani da saƙon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da su Allah subhanahu wataala yake nufi. Ala ayyi halin, wannan ayan tana ɗaukan ma'ana guda biyu. Ummatun qa'imatun ɗin nan takan ɗauki ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ummatun qa'imatun ɗin nan takan ɗauki ma'anan ayan da siyakin sa laisu sawa'an min ahlil kitabi Allah subhanahu wataala yake nufi. Ma'ana a cikin Yahudu da Nasara, to ko ma yaya ne dai ala ayyi halin. Laisu sawa'an din, malaman balaga a nan sun ce a wannan ayan an samu takdirat da hazaf da yawa wanda yake ishara da balagan alqur'ani. Ma'ana kafin ayan tafassaru sai an ɗauko takdiri, Allah yana nufin kaza ne, yana nufin kaza ne. To Allah subhanahu wataala ala ayyi halin yana nufin da Ahlul kitabi da ya imani da annabi Muhammad, da wanda ba Ahlul kitabi ba da ya imani da manzo Allah, ba ɗaya suke da wanda ba su yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yu'minuna billahi. Na'am. Bismillah.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Allahu akbar. Ubangiji ya fassara mana ayan da ayan baya. Idan ba ku manta ba, Allah ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihun. To wa'innan wanda suka yi imani din a cikin su, waltakum minkum umma din, sai Allah sai ya maida ayan da ma'ananta a wannan wajen. Su waye ne min ahlil kitabi din? Sai Allah yake cewa su ne wa'inda yu'minuna billahi, sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, sun yi imani da ranan sakamako, shine ranan tashin alkiyama. Wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da aikin alkhairi, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani da mummunan aiki, wa yusari'una fil khairati, suna gaggawa wajen su ga an yi aikin alkhairi, wa ula'ika minas salihin. Allah ya ce wa'innan suna cikin mutane wanda suke masu rabo, mutanen kirki. Wannan aya yana da cikin ayoyi da suke ishara wa dukkanin mutum mai hankali, in dai yayi imani da Allah, yayi imani da ranar tashin alkiyama, to ba za ka same shi yana wasa da lokacinsa ba. Alamu ne na rashin sanin Allah, alamu ne na rashin imani da Allah da rashin imani da ranar kiyama, kaga mutum yana wasa da lokacinsa. Domin idan mutum ya yi imani da Allah, ya san cewa akwai rana mai ban tsoro, shine ranar tashin alkiyama. Wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam tsakan dare ya fito ya sa aka kira sahabbai. Manzo Allah yana bari yana cewa ja'atir radifa, ja'atir radifa, tatba'uha radifa. Manzo Allah yana faɗin wasu kalmomi masu nauyi, shine wanda muke ji a koyaushe ana karanta mana, wannan zai a kar ka, wannan shida ci nashda. To manzo Allah yana karantawa, sahabbai da suka taru ya ce yanzu nan Allah subhanahu wataala ya sanar da ni Dukkaninku za a fitintune ku a cikin kabarinku. Tun daga kabari za a fara jarraba ku. Daga cikin abin da aka nuna min shine duk wani wanda ya mutu, in ji manzon Allah, ana kai shi cikin kabari, to mala'iku za su zo masa da babban saƙo. Saƙo na farko da za su zo masa, za su zo masa da manzan Allah ne a cikin kabari. Kawai su nuna ma mutum, sai su ce masa, ma za ta kulu fi haƙƙi hadhar rajul? Tun kafin man rabbuka za a nuna maka, a ce maka, me ka sani akan wannan bawan Allah? Manzo Allah ya ce idan mutum mumini ne, ya yi imani da Allah tun a nan duniya, ya shaida Allah babu abota da gaskiya sai shi, annabi Muhammad manzon Allah ne, to take sai ka ji ya ce wannan hadha Muhammadur Rasulullah, wannan ai annabi Muhammad ne, eh, ai manzon Allah ne, zababben Allah ne, shine kaza, shine kaza, sai ki ta kirari. Mala'iku su ce masa yayi haka, yayi haka, ai tunda ka san annabi Muhammad ka san Allah, eh, tunda ka san annabi ka san Allah. Annabi ya ce to take kawai mala'iku su ce a buɗe mai hanya tun daga nan kabarinsa yana je ƙanshin aljanna, a buɗe masa tun daga nan, a ɗauki ruhinsa kuma a kai ta aljanna, ta yi ta yawo a cikin aljanna. To wannan yayi dace kenan. Hadisin al-Imam Bukhari sai ya ƙara da cewa idan mutum kafiri ne, wa ammal kafir aw al munafiq, idan kafiri ne ko munafiki, da an ɗago masa za su ce masa, ma taqulu fi haqqi hadha ar-rajul, me ka sani akan darajan wannan babban mutum? Sai ce ma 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 la adri, la adri, me wannan, me wannan, bai sani ba, bai sani ba, shikenan, bai sani ba. Mala'ikun sai gamra ya kama su, wani irin yanayi na ban mamaki da ban tsoro. A halittan Allah wanda bai san manzon Allah ba? Bayan jamadatu hadal kauni tadri Muhammadan, ga wani kuma yana cikin mutane amma yana cewa bai san annabi ba. Oh, sai masa la daraita wala talaita, baka san shi ba, baka karanta ba, baka kuma sani ba. Sai sake ce la adri, la adri, shi bai sani ba, shi bai sani ba. Manzo Allah ya ce fayadribunahu bi maqma'atin min hadidin. Take mala'ikun za su dago wata guduman kudura, baƙar ƙarfe ta lahira ba ta duniya ba, da su dandatsa kan wannan mutumin da bai san annabi Muhammadu ba. Idan suka narkaɗa masa sai ya narke ya zama babu, amma kuma yana cikin azaban Allah. Tukun su taso da shi su ci gaba da masa har ila yawmil qiyamati. Za a buɗe mai ɗoyin wutan jahannama da tartsatsin zafinta tana iso masa, sannan kuma za su yi ta masa gwala-gwala na azaba har sai lokacin da aka zo tashin kiyama. Shi yasa akwai tashin hankali. Wanda ya san da wannan abun, ya san da wannan tambayan, kana tunanin zai yi wasa da wani abu na kadarin manzon Allah? Kana tunanin zai manta da annabi ko da na dan wani lokaci ne bai yi koyi da manzon Allah ba? Ai ba zai yi wasa da annabi Muhammad ba. Shi yasa dole ne hankalinmu ya mai da mu akan lokaci. Shi yasa Allah yake cewa daga cikin ɗabi'un wanda za su tsallake a cikin Ahlul kitabi shine wa'inda yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da cewa abi annabi Muhammad. Bayan suna umarni da abi annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wa yanhauna 'anil munkar, suna hani da munanan aiki, wa yusari'una fil khairati, dukkanin aikin alkhairi suna rige rige. To wannan rige rige akan aikin alkhairin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin sa wanda yayi wani khutba mai tsayin gaske, manzo Allah sallama ranar juma'a, hadisin Jabir ibn Abdullah, ya ce annabi sallama ya tara mutane a wata ranar juma'a mai tsayin gaske. Manzo Allah ya tara mutane, sai manzo Allah ya huɗu ba akan lokaci. Ana sauraron wani huɗu ba annabi zai yi, sai ya fara da ya ayyuhan nasu tubu ila Allah, ya ku mutane ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, qabla an tamutu, tun kafin ku mutu. Wa badiru bil a'malis salihati qabla an tushgalu, ku shagaltu, ku yi gaggawa, kowa a cikin ku ya tashi yayi wani aikin alkhairi tun kafin Allah ya riskar da shi ga abin da zai shagaltar da shi, wanda kuma ba zai iya wannan aikin alkhairin ba. Wasilul ladhi bainakum wa bain rabbikum bi kasrati dhikrikum, ku sadar da abin da ke tsakaninku da tsakanin Ubangijinku da yawan yin zikiri. In kana son zumuncinka da Allah ya zamto dogon zumunci, to kullum kana zikiri, domin shi mai zikiri har a kabari Allah ne ɗibe masa kewa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu a kabari yana cikin tashin hankali. Komin aikin alherinka, ranar kiyama sai ka yi Ina ma da a ce na yi kaza. Wannan ina ma din zai zamo maka baka samu nutsuwa kamar yadda kake so ba. Amma wanda yake zikiri, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ko na kabari ne su, manzo Allah ya ce laisa ala ahli la ilaha illallah wahshatun fi quburihim. Su ba su da wani dimuwa, zai zamo shi kawai duk mukamin da ya zama yana jin daɗi, saboda shi yana cikin fi maqadi sirkin inda malikin muqtadir. Ya je wajen Allah, ai ba zai kuɗayin wani abu ba Allah ba. To shine Allah subhanahu manzo Allah yake cewa wa badiru bil a'mali salihati qabla an tushgalu. Ku yi gaggawa, kowa ya ta aikin alkhairi tun kafin a shagaltar da shi. Wasalil ladhi bainakum wa bain rabbikum bi kasrati dhikrikum lahu. Ku yawaita yin zikiri, domin zikiri yana hada tsakanin mutum da Allah subhanahu wataala. Wa kasratu sadaqati fi sirri wal alaniya. Manzo Allah ya ce ku yawaita yin sadaka a ɓoye, ku yawaita yin sadaka a bayyane, inji manzon Allah. Turzaqu wa tunsaru wa tujbaru. Idan kuna yawan sadaka a ɓoye, kuna yin sadaka a bayyane, to turzaqu, za ku samu yawan arziki, wa tujbaru, za a ɗaura karayanku, wa tunsaru, za a taimake ku. Idan mutum ya samu karaya na arziki ko karaya na wani yanayi wanda baka so, da ka kasance mutum ne gidanka da iyalanka ba ku yawan samun fitintunu da musibu, to yanzu kuma abin ya dame ka, to yawaita yin sadaka a ɓoye da bayyane. Yanzu nan Allah zai ƙara ma arziki, Allah zai taimake ka, kuma Allah zai ɗaura karayanka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alamu anna Allah qad ibtarada alaikum aljuma'a. Ku sani Allah subhanahu wata'ala ya fardanta muku yin sallan juma'a fi maqami hadha, a muqami na yanzu, in ji manzon Allah. Wa fi yawmi hadha, a rana na yanzu. Wa fi shahri hadha, a wannan watan yanzu. Wa fi ami hadha, a wannan shekaran, ila yawmil qiyamati, har ranar tashin kiyama, juma'a wajibi ne ga dukkanin musulmi, in ji Annabi Muhammad. Wannan hadisin Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin a babin iqamatu salati, babin da aka yi farillan juma'a. Hakan nan al-Imam al-Baihaqi shi ma ya kawo wannan ruwayan. Sannan kuma haka in mutum ya ɗauko al-Jami' al-Kabir zai ga wannan ruwaya da manzo Allah yake bayani. A wannan ruwayan kuma manzo Allah sallama ya kara da wasu nasiha gwalagwalai, wanda duk wanda ya riƙi wannan nasiha a yau a rayuwarsa yayi nasara. Ba za ka yi kaico ba, ba za ka yi nadama ba, kuma sannan ba za ka taɓa ce da na yi kaza ba. Abubuwa ne guda biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan nasihan, a wannan khutbar. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa iktanim hamsan qabla khamsin. Kai ƙoƙari ka samu abubuwa guda biyar ka yi amfani da su a rayuwanka kafin abubuwa guda biyar su zo maka. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa hayataka qabla mautika, ka ribaci rayuwanka kafin ka mutu. Kullum in ka buɗe ido kanka cikin masu rai, to ka tuna fa ana mutuwa, sai ka ce to bari in tashi ne abin da mai rai ya kamata ya yi don ya amfani rayuwarsa. Wasihhataka qabla saqamika, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya. Duk ran da ka ganka a mai rai kuma kana da lafiya, to ka tuna akwai wanda bai da lafiya, to tashi ka yi abin da zaka amfani kanka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa faragaka qabla shugulika, ka yi amfani da dama lokacin da kake free, baka da komai, kafin wani abu ya zo ya shagaltar da kai wanda zai zamo ya fi ƙarfinka, to ka yi amfani da wannan daman, ka yi amfani da shi. Wa shababaka qabla haramika, ka yi amfani da ƙuruciyanka tun kafin tsufa. Za ka ga yanzu kana da dama ka yi ta guje-guje, ka yi rakawai 1000, ka yi rakawai 100 a dare ɗaya, ka sauke Ƙur'ani, ka je ka dawo. Amma idan ka tsufa ba za ka iya ba. To me ya kamata ka yi? Tun yanzu ka yi ƙoƙari ka yi abin da in ka tsufa da kana tuna bautan Allah ne, ba za ka na tuna kai ai da ai ba ƙaramin ɗan rawa ba ne wannan, ai inda da ne kuka same ni in na fara rawa he asuba ta yi. Eh, haka da ka ga to lokaci ya lalace kenan. Nawa ne wanda zaka je na cewa dan ma yanzu waye ta yi lafiya, suke cewa wai kura ta yi lafiya, in da da ne muna gindin gada, ta kuna gindin gada kuna mene? Ai kalmomin suna nan. To kar ya zamto tsufanka kana alfahari ne da abin da yake ba mai kyau ba. Ya zama tsufanka ya zama alfahari kake da kyawawan ayyuka. Lokacin da muke matashi mun yi kaza, da muke matashi mun yi kaza. To sai ka ga kana tuna wannan, baka nadama, kuma kana ƙara ƙoƙarin yin aikin alkhairi. Amma mutumin da zaka ga ana cewa ai wannan ai Allah ya taimake mu, wannan ya tsufa da ai gagara sai ai yawa, ya daki wani, ya kada wani, ya yi kaza ma wani. Kaga wannan ba ta yi kyau ba, albasa ba ta yi hannun ruwa ba. Manzo Allah yake cewa to kai amfani da samartakanka tun kafin tsufanka. Wa ginaka qabla faqrika, kai amfani da wadatarka kafin talauci. Ka zamto mutum mai wadata. Yana daga cikin amfani da lokaci.
Akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Khalifa Sheikh Ishaq Rabi'u. An ce lokacin da gwamnatin Buhari ta wuce, tun lokacin Buhari na soja, daga cikin kuskuren da Buhari ya aikata, laifi mai nauyi da yi, ya sa an kama wasu daga cikin manyan malamai a Najeriya. To daga cikin wanda aka kama, ya sa an kama Khalifa Ishaq Rabi'u. Ya yi zama a wannan zaman prison. Shi Khalifa Ishaq Rabi'u da ya shiga zaman prison ɗin nan, kusan me yayi? Duk rana sai ya yi saukan Alƙur'ani biyu. Duk rana. Da lokacin kafin ya shiga prison ɗin, duk rana sauka ɗaya yake yi. To amma da ya shiga prison ɗin, duk rana sai saukan Qur'ani biyu, bai fito ba sai da ya saukan Alƙur'ani sama da 800. Kullu yaumin ne kawai, inda ya tashi kawai shikenan, tilawa kawai. Shi yasa bayan ya fito ya ce, ayya, ban cika adadin ba suka fidda ni. Kaga irin wannan ne, in kai makiyinsa ne ma sai ka ce kai ai a fito da shi. Ai da gaske ne, ba ana ba da labarin wani abokin gaban da ya ce kai iya gaba ba. An ce yana faɗa da makiyinsa ne, gaba ta yi ƙarfi, da gaban ta yi ƙarfi, shi kuma Allah ya mishi wani baiwa, a duk garin ya fi kowa iya iyo a ruwa. Shi kuma makiyinsa kawai sai ɓatan dabo ya kama shi, sai ya shiga ruwa. Yana faɗawa ruwa sai ya kai wajen da ana neman ransa. Mutane suna ta inna lillahi, gashi wani ya faɗa ruwa, ko ba wanda zai ciro shi sai wannan makiyinsa. Aka ja ka gaya masa, aka ce ya zo da gudu, yana ku matsa, ku matsa, ku matsa, ku matsa, kawai ya faɗa teku. Ya je ya ciro makiyinsa, ana danna cikinsa har ya dawo cikin hayyaci. Jama'a suna ta alhamdulillah, gaba ta ƙare, gaba ta ƙare. Aka ce bari a zo a masa godiya. Aka zo aka ce an zo masa godiya, ce me ya faru? Aka ce ai abin da ake ta fata shine irin wannan, ashe kai gaban kan ma ba kana yi ba ne dan ƙiyayya. Ya ce to in na bashi ya mutu da wa zan yi gaban? Kuma in bashi ya mutu ya yi shahada, bayan an ce wanda ya mutu a ruwa shi ma wal hariqu wal gariqu. Ya ce ai tsoro na jikar ya yi shahada shine ne gub na ciro shi. Wai in ya bashi ne shahada, to shi wannan shahadar ne baya so yi. Kaga yanzu aka fara gaban, ashe ana tunanin gaba ya kare. To wayannan su ne mazajen mu. Maulan mu Shehu Ibrahim da kuke jin labarin shi, a duk rana, duk rana sai da shi mutum ne wanda jaridan Faransa lokacin da suke ta neman su yaƙe shi, don sun yi ta ƙoƙarin su yaƙe shi, sun zaci irin malaman nan ne da suke neman mukami. Jaridan Faransa da suka rubuta cewa yana da almajirai a cikin ƙasansa mutum miliyan 6. To lokacin sai suka sa masa ido, tsoron su kar ya ba su matsala, dan in ya ce a yi nan za a yi nan. Kuma shi a lokacin yana daga cikin malamai na farko wanda suka fahimci illan Banu Isra'ila. Tun Isra'ila tana Isra'ila a wannan lokacin ce Allahumma dammir Amurka wa dammir Isra'ila wa dammir manyan sur Isra'ila wa dammir manyan sur Amurka. Yana musu wannan addu'o'in, ba sa so. Sun taɓa turawa aka kewaye gidansa da sojoji da makaman yaƙi, suka ce suna jira a yi wani motsi su kashe shi. Da ya ji labari sai ce a ku dakata. Ya ce duk almajirinsa kowa ya zauna. Ya fito shi kaɗai. Yana fitowa ya ce na zo ne in samu shugabanku, ina yake? Kwamandan ya fito, sun yi ta komai da bindigogi. Ya ce ai ba na ba ne ba, da wa kuke faɗa? Suka ce da kai. Ya ce in tuntun da ni ne ga na zo ni ɗaya. Bullet ɗaya ne ai zai kashe mutum. Me amfani wa'annan igwa da wannan tankan yaƙin? Duk wa'annan da kuke ganin su almajirai ne, ba ne suke nema ba, Allah suke nema. Su ku bar su, in ni kuke nema ku kashe ni. Sai to ai an ce kana shirin kai yaƙi ne da mutane, kana tara makamai. Ya ce a, ya ce inda ina tara makamai kai da ba za ka zo gabana ka tsaya ba. Da ina tara makamai ba za ka zo gabana ka tsaya ba. Saka sun rubuta yana da wa'annan almajiran. Jaridan da take Misra ta rubuta lokacin da ya bar duniya, abin da suka rubuta shine yana da almajirai miliyan 41 a wannan zamani. Miliyan 41. Tun a ana maganar 1975. Kuma wannan jaridu ne wanda suke na wani ƙasashe daban, na Turawa da na Larabawa. Sai haka to lokutansa da yawa lokaci na tarbiyyantarwa, lokaci ne na da'awa, sai ya kwana 40 baya gida.
Kwana kaza. Gashi shine malami mai rubutun littafi, shine mai wa'azi, shine mai da'awa. Ɗaya daga cikin manyan almajiransa, ana maganan Faffalawi, shi labarinsa ya ji. Wasu sun ce Qadi Mustafa ne, da ya zo gabansa ya ji labari an ce wannan malamin ilimi ne. Wani kuma ya ji labari aka ce ai wannan malamin Qur'ani ne, wani malamin kaza ne, sai ce kai bari in zo in gaya yake, in tabbatar wanne ne. Yace da ya zo sai ya samu abin sai bi hankalinsa. Yace alayya labbasta haqqan ayya talbisi, a shaykhu tarbiyatin am shaykhu tadrisi, dauran tamilu ila al-azkari aw nazaran dauran litasbihin wa tasdiq wa taqdis wa tasdiq wa taqdisi, anta alladhi bi kilal wasfayn muttasilun lillahi darruka ya wa iblisi. Abin da ya fara bashi mamaki shine yanda ake amfani da lokaci. Yace na zo na same ka, wai shi kawai irin malami ne, alayya labbasta hakan, ni ka rikita ni wallahi, ayya talbisi a Shehu tarbiyatin, shin kai shehin tarbiya ne am Shehu tadrisi ko kuma shehin karantarwa ne? Dauran tamilu ila azkari, wani lokaci zan ganka kana ta zikiri kawai ba wasa, au nazaran, wani lokaci kuma ga ana ta ibo littafi kawai kana buɗe su kana rufewa, an gama wannan, wannan an rufe wannan, wannan an rufe wannan. Wani lokaci kuma in ganka kawai ka rikide tilawan kawai kake yi kai dauran. Wani lokaci kuma sai in ganka litasbihin wa taqdisi. Yace kai anta alladhi bi kilal wasfaini muttasifun, kai ni abu ɗaya na sani, kai makiyin Iblis ne, dan Iblis yana son ya ga mutum ya huta, kai kuma ka ki hutawa. Yace ni a rana a awa 24, awa 2 kawai yake yin bacci, awa 2 kacal yana yin tilawan Alqur'ani. Zai yi subu'i kullum, zai yi subu'in nan takara, zai yi subu'in nan tilawa. Wani lokaci idan baki suka yi yawa, kawai yana fitowa sai a shiga da shi moto, sai ce mu tafi. Za a yi ta tafiya da shi ne har sai ya kai yanda ya gama tilawansa, sai ce to mu dawo, sai kuma buɗe takara he na yi. Kafin a dawo ya yi takara, ya yi tilawa, sai da ba zai wasa da lokaci ba. To amma yanzu sai ga mutane kai abin ya baka mamaki, wai yaya ake yi dai mutum yana da awan shi almajiri ne, shi malami ne, masoyin annabi ne, mai kaza ne, amma kuma kullum tambele yake yi. Kaga soyayyarsa ba na gaskiya ba ne. Idan soyayyanka na gaskiya ne, kullum ƙoƙari za ka yi kana aiki da gaske. Mulan Mushu Abul Fatih Maiduguri ya ce suna almajirai a gidan Shehu Atiku radiyallahu anhu, ya ce duk rana a dashen salati suke, sai sun yi annabi salatul fati 11,000. Ya ce wannan ma mun yi ne farko farkon lokacin mu, ba yanzu ba. Salatul 11,000 duk rana za su yi wa manzon Allah salati 11,000. Idan na zo na zauna nan ce malam kayi naka, in baka yi ba to ba tashi. Da haka ake tarbiyyar zuciya. Kai kuma a yanzu kullum kakan zauna a wajen dandali 11. Ka san wajen da da a yi hiran ƙwallo, ka san wajen da in an je hiran 'yan mata za a yi, ka san wajen da in an je hiran 'yan siyasa za a yi, ka san wajen da in an je za a yi hiran 'yan kasuwa ne, ka san wajen da kuma 'yan gulma ne. Wannan wajen da ka je ka tattaro can da can can ɗin, ka zo ka za ka ce ai ba ku san abin da na sani akan 'yan siyasa ba. Wa ya tambaye ka? Saka Shehu Ali al-Harazimi al-Hausawi, shi gaisuwa ma in ka masa kawai idan an zo salamu alaikum, to kai shiru kawai ka je ka zauna. Amma wai ka zo ka ce yaya jiki, ya ce har ma abin mamaki ka ji mutum ya tambaya wai ya masu wanka, tsaban gulma. Ya ce ya masu wanka, me ya shafe ka? So kake amma bayanin yadda kake wankan ko me kake so ka ce? Ai wannan gulma ne. Maulan Mushu Adamu ɗan Killori, wanda ana maganan a Najeriya tarihi bai rubuta wani malamin da ya zauna ya yi darasin allo na Alƙur'ani irinsa ba. Saboda ana maganan almajiri sama da mutum 100,000 da suka yi haddan Alƙur'ani a gabansa a allo su rubuta. A Maiduguri yake. Allah ya masa rasuwa sama da shekara 100 da wani abu. Sai da ta kai ga shi Adamu ɗan Killori, idan almajirinsa yana zaune da shi, idan baya ganin ka to kayi ƙoƙari. Haka aka ce buzun tilawa ma yake. Idan yau ka zo ka gaishe shi, Shehu Adamu ɗan Kilori, ka zo gaishe shi yau, gobe ka zo gaishe shi, zai ce wai ba karatu ne kawo ka ba kan ko gaisuwa ka zo yi? Karatu kake so kai ne ko gaisuwa ne? Buzun kwami da ake labarinsa, gwanaye a nan duka sun san shi. Shi idan har zai je shi ko suna ne ko aure ne ko menene, Qur'ani ne aljihun shi. Yana zama in ya gaba a fara Fatiha marra ɗaya, an fara siga ba, kawai zai ciro ne ya ci gaba da tilawar shi, ai da takarar shi. Sai in har an gama ya ga an ce to a shirya, to tukunnan ne zai mai da Qur'anin shi aljihu, dan ba za ku ɓata mai lokaci ba. To mu me muke yin amfani da lokacin mu? Wani himma kake tunanin lokacin ka zaka amfani da shi? Shi yasa annabi yake cewa ka yi amfani da wa'innan abubuwa guda biyar din. Na farko, idan ka tuna kai mai rai ne, to ana mutuwa, to dole mai rai ne amfani da ransa kuwa. Na biyu, ka tuna cewa akwai lafiya, akwai rashin lafiya. Na uku, ka tuna cewa akwai samartaka fa, akwai tsufa. Na huɗu, ka tuna cewa akwai faraga, akwai time da zaka samu free, akwai lokacin da kuma baka cikin damanka. Na uku kuma ka sani cewa akwai lokacin da mutum Allah subhanahu wataala zai ba shi dama, akwai lokacin da ya rasa wannan dama. To yaya kai da wannan dama? Shi yasa Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Ba mu rayar da ku ba. Duk wanda ya shekara 40 har ya kai 60 bayi da uzuri a wajen Allah in bai shiga aljanna ba. Domin Allah ya bashi daman ya tuba, ya ki tuba. In bariki ne, idan har yana yin abin dama don sharholiyan yaranta ne, ya wuce shekara 20. In yana yi ne abin dan me, ya kai 30. In dai rashin hankali ne, ya kai 40, to bai hankali ba har ya kai 60, kuma ya kai 60 bai shiru ba, bai koma aikin alkhairi ba. Shi yasa malamai in sun ga mutum yayi furfura ya kai 60 bai shiru ba, sukan ce wannan ya tafi. Saka mi ƙoƙari. Shi yasa suke ce man shaba ala shay'in shabba alaihi, ko kuma e duk wanda ya yi samartaka akan wani abu, to har yayi furfura akan sa da ya furfura. Idan kaga mutum na matashi yana yawan ibada, to in Allah da zai tsufa bai kyakkyawan tsufa. Amma yana matashi yana munanan ayyuka, zai zama lalatacce in ya tsufa. Kuma wa man shabba ala shay'in mata alaihi, duk wanda ya kuskure ya furfura da wani abu, kai furfura da ƙarya, to zaka mutu kana ƙarya. In kai furfura da rashin sallah, zaka mutu baka sallah. In kai furfura da rashin bautan Allah, zaka mutu baka bautan Allah. Duk abin da kai furfura da shi, da shi zaka mutu. Sannan kuma wa man mata ala shay'in nushira ma'ahu, ko nushira alaihi, ko bu'itha alaihi. Duk wanda ya mutu akan wani abu, da wannan abin za a tashe shi. Wani za a tashe shi ne yana ta kutum tuba ashar, dan kaza kazan ku, dan mene da menen ku, saboda me yasa da shi ya mutu. Ko baka yi saka ce wai za ka yi batan dabo ba, kawai shikenan sai ka yi ta ashar, rana ɗayan da ka mutu sai kai wayo kai Allah ka ce to bari yi sallah. A za ka mutu ne baka da imani. Wallahi abin da mutum yake da shi za a tashe shi. Sai aka mu dage mu yi ƙoƙari, Allah kuma sai ya taimake mu. To Allah yana gaya mana cewa lalle mu yi amfani da lokaci. Manzo Allah sallallahu ya gaya mana a cikin hadisi wanda yake ingantacce, mutum ya amfani da wadatarsa kafin ya talauci. Kada mutum kana da wadata yanzu kai ta rashin mutunci. Allah ya baka wadata, yau kai ne a ƙasan Istanbul, yau kai ne a ƙasan kaza, sai ka gama kashe kuɗin, in ka rasa ka dawo masallaci kuma kana karanta Alƙur'ani. Ko ba haka ba ne? Da mutum ya samu wadata ya bar ƴan uwansa, ya yi tan sama jannati, sai labarin shi ake ji. Rana ɗaya ya zo gida, ka zo ziyara ne? A'a, na dawo ne. Da kuma bai dawo ba. Kuma a lokacin yana buƙatar kowa ya dawo mu'amala tare da shi, ai ba zai yi ba. Saka idan Allah ya baka wadata, ƴan uwa, ka yi amfani da wadatanka. Kuma wadata yana amfani da lokaci ne. Ko yanzu kana da wadata sai kai ka ƙi kai amfani da shi, to Ramadana za ta wuce, zai zama baka da shi. Ko kuma zai zama kana da shi amma babu lokacin amfani. Manzo Allah ya ce ku yi sadaka tun kafin zamani ya kai ku zo kuna ɗauka kuna bara, mutum ya ce a da Allah bari, da safe ne ka kawo da nan karɓa, amma yanzu ni ba ni da buƙata. Ka je ƙasashen Turai ka gani, ko a fina-finan su ne za ga mutum mai rauni, wani in ka ɗauko kuɗi ka bashi zai kalle ka kare na shi kenan. Me yasa ka bani? Hal kuntu musiran lil menene lishafaka? Hal shin yanzu ni har baka tausayi nake saboda rayuwa na bata da amfani, har tausayi nake baka ma kake baki kuɗi? Mu ɗin kanmu abin da yasa ake sadaka yake karɓuwa, ba mu da kyakkyawan shugabanci, an cuce mu ne. Allah ya taimake mu. Wannan hadisin al-Imam al-Bayhaqi ya rawaice shi, sannan al-Imam Hakim ma ya rawaice shi daga Sayyidina Abdullah bin Abbas, sannan kuma al-Imam Ahmad ya kawo a cikin Az-Zuhd nasa, Abu Nu'aymin da makamantansu duk sun rawaito wannan hadisin. Allah ya ba mu nasara. Daga cikin abin da zan rufe mana da shi akan wannan kadiyar, a cikin Fi Riyadis Tafsir, ƙarƙashin wannan ayan, Shehu radiyallahu ya kawo kisan wani babban malamin musulunci. Malamin musuluncin ya haɗu ne da wani daga cikin manyan bayin Allah masu bautan Allah, amma sai ya ga matafiyi ne amma baya kasaru.
Ai baya shan ruwan azumi. Dai ɗauko tafiya mai nisa amma ba zai sha ruwan azumi ba. Sai ya tambaye shi, ma za ta qulu fi sawmi safari? Da Allah me za ka ce akan hukuncin azumi ga matafiyi? Sai shi wannan malami ya ce, amarana Allah Tabaraka wa ta'ala bil mubadarati wal musara'ati. Ya ce ni da abin da na sani Allah ya ce mu yi gaggawa yin aikin alheri tun kar mu rasa lokaci. Ya ce mu yi kuma rige-rige wajen yin aikin alheri kar wani ya rigaye mu. Sai ya ce to ni azumin da nake a tafiya ina yi ne don wannan ayan da Allah yake cewa su da yi gaggawa a cikin aikin alkhairi, to ni ma ina so in shiga cikin wa'annan. Sai ya ce to wannan malamin ya ba da amsa da da na so in tinkari malamin ne in ce yaya aka yi bayan kaza da kaza. Kuma wannan lokaci ne wanda wallahi zaka ga wani daga watan Ramadana yayi ya dinga tafiye tafiye kenan. Yau yana Bauchi, idan ya kwana biyu a hotel, gobe sai ya yi Abuja. Wai wannan in tafiyan yana yi ne don ya sha azumi. Idan ya azumin kwana biyu a Bauchi, gobe sai ya yi Kano. Kaga akwai ya halatta ya sha ruwa ko? Sai ya tafi yana shan ruwan shi. Duk bayan kwana biyu sai ya je ya dawo, sai ya je ya dawo. Haka wasu ma za ga direbobi ne, wanda direban nan ya saba wani tafiyan ma in ta kama in an zaunar da su a stiyari sai wani washe garin, amma idan Ramadana ta zo sai ta shan ruwa abin shi. To kar mutum ya yi wasa da azumi, kar ka yi wasa da ibada, ka yi amfani da lokacinka. Na'am, wa ma yaf'alu min khairin.
وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Allahu akbar. Ubangiji ya ce wa ma yaf'alu min khairin, duk abin da mutane suka aikata min khairin na alkhairi falan yukfaruhu, ba za a kafircewa abin da suka yi ba, mana ba za a kore ba, za a karɓa. Wallahu alimun bil muttaqin, domin Allah yana sanar da wanda suke masu tsoron Allah. Wannan ayan ana karanta shi wa ma taf'alu min khairin falan yukfaruhu, ana karanta shi wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruhu. Daga cikin makaranta alqur'ani wanda suke karanta shi da wato wa ma yaf'alu min khairin, afwan, daga ciki akwai irin su al-Imam Amash da Al-Hamza da Al-Kisa'i da Hafs. Su suna karanta shi ne da wa ma yaf'alu min khairin kamar yadda malam ya karanta shi. Idan an karanta Qur'anin nan da wa ma yaf'alu min khairin, to ma'anansa yana nufin cewa wa'innan Yahudawa ɗin da suka yi imani da Annabi Muhammadu, to idan suka aikata aikin alkhairi Allah ba zai mai da aikin alkhairin ba, zai karɓa. Amma idan aka karanta shi da wa ma taf'alu min khairin, ma'anan ta tashi akan min ahlil kitabi ta koma a cikin waltakum minkum umma. Ta zamto cewa ku da kuka yi imani da Annabi Muhammadu, idan kuka yi aikata aikin alkhairi Allah ba zai kau da kai ba, zai karɓi wannan aikin alkhairin, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yana karanta shi da wa ma taf'alu min khairin. Sannan kuma da sauran makaranta ruwayoyin alkur'ani duk suna karanta shi da wa ma taf'alu min khairin, hatta Warshu namu wa ma taf'alu min khairin ne, Hafsu kuma da wa ma yaf'alu min khairin. Amma akwai manyan makaranta alkur'ani kamar irin su Abi Hatim da irin su Abi Amrin da makamantansu, su suna karanta shi duka guda biyu din, wa ma taf'alu min khairin da wa ma yaf'alu min khairin din, duka suna faɗin dai ma'anansa shine duk wanda ya aikin alkhairi inna da tsoron Allah, to Allah ba zai juyar da aikin ba. Dama inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. In mutum mai tsoron Allah ne ya aiki, Allah zai karɓi aikinsa. Allah ya taimake mu. Innal ladina kafaru. Na'am.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah. Sadakallahu alazim. Insha Allah a nan da mu zauna, a nan da mu tsaya, kuma inda tambaya za mu amsa ko ɗaya ko biyu tukunna sai mu yi addu'a insha Allah. Allah ya taimake mu.
صدق الله العظيم.
Masha Allah. Zauna ku miƙa su. Bismillah. تفضل تفضل.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Mai tambaya na farko yana cewa, shin malam, menene hukuncin mamacin da ya rasu ana bin sa azumi ga iyalansa?
A tambayar cewa mutum ya rasu ana bin shi azumi, ya iyalansa za su yi, magana ya kasu kashi biyu. Abu na farko dai, azumi mutum ne yake yi, ba wanda yake masa ba. Akwai ibadun da wani bai maka. Misali yanzu sallah, in ba za ka yi sallah ba, wani zai tashi maka? Ba zai maka ba. Azumi ma haka, in ba za ka yi ba, wani ba zai yi maka ba. Sannan kuma zakka ma in baka yi ba, wani ba zai yi ba a dukiyansa ya ce ya ba da zakkanka ba. Sai dai dukiyankan da ya ba a ba da zakka. To amma watan Ramadana idan mutum ya mutu bai yi ba a matsayin rashin lafiya har ya rasu, ba abin shi laifin komai. Allah subhanahu wataala bai bin shi bashi. Dama Allah ya yi ne ma wa'inda suke da dama su yi azumi. To shi kuma bai samu dama ba, saka ya fita cikin wa'inda Allah bai ɗaura wa al'umman annabi wannan ba. Amma idan ya zamto yana da dama ya yi bai yi ba, to da malamai sun ce a rama masa azumin, dan lalle za a bi shi ranar kiyama. Manzo Allah sallama ya faɗa, wasu sun tambaya annabi sallama, idan mutum ya mutu bai yi azumi ba, zan rama masa? Manzo Allah sai ya ce, eh to ai bashin Allah ne. Yanzu idan har ba mutum dan uwanka ya mutu ana bin shi bashi, zaka biya? Aka ce ya ce to ai a biya bashin Allah. To haka idan an san mutum da daman akwai masu rama masa, ko rashin lafiya ne, da su iya ce mun rama masa. Allah ya taimake mu.
Mai tambaya na gaba yana cewa, Global Peace Ambassador, barka da wannan wata na Ramadana. Tambaya na shine, menene hukuncin biso a gida?
To hukuncin biso a gida wannan ja'izi ne a musulunci, ba haramun ba ne. Domin hasali ma za a iya cewa sunna ne ma. Manzon Allah sallama an busne shi ne a gidansa, a ɗakin Sayyidatuna Aisha. Kuma ba a rawaito cewa wannan khususiyya ba ne. Khususiyan da aka rawaito shine su annabawa duk inda suka rasu a wajen ake bizne su. To idan har biso a gida haramun ne ko ba laifi, annabi ba zai rasu a gidan ba, sai ya rasu a wani waje dan kar ya haramu. Amma da ke ja'izi ne, sai aka bizne shi kuma a gidan. Duk yadda muke zuwa mu ziyarci manzon Allah nan, ɗakin Sayyidatuna Aisha ne aka bizne manzon Allah a wajen. Kuma bayan haka ko wani mu'jiza na annabi, masallacinsa ne, ga masallacin, ga raudarsa, haka Allah subhanahu wataala yi. Saka biso a gida ba haramun ba ne, ja'izi ne. Sai dai malamai sun yi magana akan cewa duk gidan da ba da amincin zai zauna ya kai shekara 40, to kar a yi biso a wannan gidan, domin za a iya a zo a bayar ma wani ko a sayar, shi kuma ya zo ya tona kabarin. Saka gidan da ake biso, ana yin biso ne a wajen da an san zaunanne ne, wanda ba za a zo a bari wasu su yi na bashin kabarin ba dan ya zama alfarman shi mamaci din. Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara. Sannan kuma in an yi biso a gida, za a kiyaye wasu abubuwa da dama wanda ya kamata a kiyaye. Na farko, shi kabari akan zo ne a yi addu'a ma wanda yake na cikin kabari. Ba a mai da shi wani waje wajen biki, aka mai da shi ne wajen yin addu'a. Mai wanda yake cikin kabari za a masa addu'a, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza, wannan addu'o'i na alkhairi wanda da yawa mu mukan gani haka, mu ma iyayenmu, shehunan mu duka zaka ga da yawa a gidan ake yi saboda koyi da wannan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma da yawa zaka ga suna kusa da masallaci ne saboda suna son ana yi zikiri da karatun Qur'ani tare da su. To wayannan shine abubuwan da ake so a yi wa mamacin da yake gida. Allah ba mu nasara. Kuma ma duka jayayyan nan da aka yi, ban gani jayayyan nan ba sai rasuwan Maulana Mushi da rasuwan Bauchi. Ko abun kunya ne wanda fa aka yi abun da suke surutun nan fa, Buhari fa, la ilaha illallah, shugaban kasa Muhammadu Buhari, ba Buhari mai littafin Sahih Bukhari ba, da ya rasu a gida aka bizne shi. Shugaba wani yana wajen, shugaba tuna wajen, ba wanda bai wajen, duk an yi shiru tsit. Sai a je ma har aka yi fulawa akan kabarin sa ana zuba, malai suna addu'a, Allahumma ighfir li Bukhari, Allahumma kaza wa Bukhari. Duk jaizi ne. Ni abin da na fahimta a Najeriya, kakka yadda ka zama talaka, domin fatawa canza za a kanka. Gaskiya ne wallahi. A nan garin aka dinga rikicin batun suna, da an yi ta kai ruwa rana, wallahi mu bara mai suna ba. Ni na san wanda dan ya kuntata wa matan ya nuna shi dan Duniya ne. A waya aka kira shi aka ce an maka haihuwa, ya ce sunan yaron kaza, mun yi suna kenan yanzu. Wai ya sanar da sunan kuma an yi suna, kar wani ya zo masa gidansa. Sai da me yasa suna haramun ne, suna biɗa ne. Duk ɗan da aka mai suna ba ɗan albarka ba ne. Ya manta shi uwarsa da ubansa sun masa suna, su ma an musu suna. Kaga jikokin marasa albarka kenan. Amma ran da aka haifi wani wanda ana ce mishi Umar jikan Umar, 2000 nawa ne abin nan, a mulkin Isa Yuguda ne. Ya kai 2000 nawa ne? Oho, ko 2004 ne?
Eight.
A'a, to fa kun san yayi aure fa a satin nan. Yayi aure.
Eight ne.
Ni na yi mamaki, na ce ashe shekaru 17. To 2008 ko? To a fadan Bauchi aka yi. Wala a fadan Bauchi aka yi sunan nan. Da muka je mu malaman da muka halatta suna ba mu samu shiga ba. Malaman da ba su suna su suka zo daga wajen Najeriya, daga ina ina, duk sun zo za a yi suna da su, kuma aka yi suna a fadan Sarkin Bauchi. Haka maganar maulidi da ake ta jayayya, ana ta jayayya. Lokacin da aka yi Sayyida Aisha Muhammadu Buhari, Allah saka mata alkhairi. Shekara ya zo ta ce ayi addu'a wa Najeriya, ta ce amma maulidi za ta yi a Abila. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ina muku rantsuwa da Allah, wanda aka gansu a gaba kabal na maulidin, sai da suka fito suka ce mu dai mun je maulidin amma addu'a mu ya kai mu ba maulidi ba. Duk fatoyin nan in wani lokaci kuɗi ya shiga ana canza su. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Alhamdulillah fatiha.
Right. A akwai ita za a yi shi sha Allah. Ma suna da yawa, yaran nasu a cinye.